Wadda za mu ɗauka yau shi ne galatsi. A nan abin da ake nufi shi ne furucin da akan yi a cikin jimla wanda yake nuni ga cewa abin da ake nufi ya sha bamban da furucin da aka yi. Kenan ma'anar da ke cikin furucin da aka ambata ko aka bayyana a zahiri ƙarara yakan saɓawa ainihin ma'anar da ake so a isar. Misali, idan aka furta cewa Audu shi ne ɗalibi mafi hazaƙa a ajinsu, amma a zahirance Audu shi ke zuwa na ƙarshe a ajinsu a duk lokacin da aka yi wata gwadawa ko kuma jarabawa. Wani misalin kuma ana iya cewa duk wanda ya ci abincin da Binta ta girka, to ba zai ƙara sake marmarin cin wani abinci ba in ba nata ba. Alhalin kwata-kwata ba ta iya girki ba. Ko kuma a ce wane shi ya fi kowa tsafta a cikinsu, alhalin shi ne mafi kasancewa ƙazami a cikinsu. Ko kuma a ce mijin Binta ba dai kyau ba, alhalin shi mummuna ne. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.